Assalamu alaikum warahmatullah. So barkanku da zuwa wannan bidiyon, wato wanda zan nuna muku yanda za ku yi applying federal government scholarship wanda ake bayarwa, wato ga duk wanda ke so ya je wani ƙasa ya yi karatu. Ta yiwu ka gama university, kana so ka yi masters naka, amma baka da hanya, so za ka yi applying wannan scholarship ɗin zuwa ƙasashe kamar China, kamar Russia da makamancin haka. Ko kuma a'a, ka gama secondary school amma kana so ka je wani ƙasa, ko kuma baka da hanyar da za ka je university. So wannan wani dama ne wato wanda za ka bi wato domin ka samu scholarship da za ka je wani ƙasa ka yi karatu. Ƙasashe kamar Algeria, Morocco, Russia, China, Serbia, Hungary da makamancin haka, za ka iya samun scholarship ɗin. Ba ma nan ta tsaya ba, har 'yan PhD, ka gama masters kana so ka yi PhD naka, baka da hali, ko kuma kana neman sponsorship yanda za ka samu ka je wato wani ƙasa ka yi karatu. So a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yanda za ku bi ku yi applying wannan scholarship ɗin. Kuma in Allah ya yarda, muna fatan duk wanda ya applying, Allah ya bashi sa'a domin ya samu shi ma ya je ya yi karatu, wato ya je wani ƙasa. Abinda mafiyan mutane ba su sani ba shine akwai opportunities da yawa a ƙasashen waje, wato wanda za ka yi samu in ka je karatu. Ba wai ka je karatu kawai don ka zauna ka yi karatu kawai ka dawo ba ne, a'a, in ka je wurin ka yi karatu, wato akwai opportunities da za ka iya samu. Maybe kamin ka gama karatun ma ka samu wani wuri da za ka ɗan riƙa aikinka, ko kuma a'a, kamin ka gama karatu ka samu wani abun da kake a can wanda yake generating income, ba ma sai ma irin mafiya ka jira ka dawo Najeriya ka zo ka fara shan wani wahala ko makamancin haka ba. So wannan wani opportunity ne wanda duk wanda ke buƙata ya kamata ya tsaya kalla wannan bidiyon A to Z yanda zai yi ya yi menene, ya yi applying wannan scholarship ɗin. So idan kai maybe baka so ka yi, zaka iya ma wani recommending video nan, ka yi sharing video nan domin me shi ma ya samu ya amfana. Ko kuma a kana da wani ɗan uwa wanda ya gama secondary school, zaka tura mai bidiyon nan ya kalla, ya yi applying. Allah ya bashi sa'a, kaga shi ma zai samu ya bar Najeriya ya je ya karatu yanda ya kamata. Ko kuma a ka yi sharing dai domin wani shi ma ya amfana. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi amfani da waya in yi applying ne. So saboda mafiyan mutane da waya za su yi, in ba ka ba da laptop zai fi sauƙi, amma zan yi amfani da waya ne domin na yi applying saboda kowa da kowa a tafi da kowa da kowa, ba kowa ke da laptop ba. So mu shiga kai tsaye cikin video ɗin.
So bari mu shiga kai tsaye. So idan kana so ka yi registration ɗin, abu na farko da za ka yi shine ka je browser naka, sai ka yi searching yanarewatv.com, yanarewatv.com. Ga shi nan, arewatv.com. In kai searching arewatv.com, sai ka je go. So zai kawo ka wannan website namu na Arewa TV. Gashi nan, kawai sai ka je ƙasa. In ka je ƙasa, ka je ƙasa, ka je ƙasa, za ka ga inda muka ce gashi nan 2024-2025 Federal Government Scholarship Award. Sai ka yi clicking nan wurin click here ɗin nan, sai ka yi clicking nashi. Idan ka yi clicking nashi, zai kai ka inda za ka yi registration, da za ka fara application ɗin scholarship ɗin. Kar ku manta, wannan is very very important. Ku tabbatar kun bi A to Z saboda ku san matsalolin da ake facing wurin registration ɗin. Kada kuma ku yi facing wannan domin ku Allah ya taimake mu ku samu. So sai ka je ƙasa, ka je ƙasa. Kun ga za ka yi karantawa ma abin da suka ce. Welcome to the menene federal government. Gashi nan dai, the Department of Federal. Duk wannan dogon labari ne, duk zan muku bayanin me ke ciki dai. So gashi nan, duk zan muku bayanin shi in Allah ya yarda. So but to apply, abin da za ka yi, sai ka yi clicking wannan dot guda ukun nan. In ka yi clicking wannan dot guda ukun nan, za ka ga wurin registration ɗin nan. Ko kuma za ka iya zuwa me sunan shi saman nan wurin view available scholarship ɗin nan. Nan view available scholarship ɗin nan. Bari mu yi clicking nashi saboda ku san ya ake ciki. In kai wannan, kun ga ya nuna muku gashi nan. Ya ce Bilateral Education Agreement BEA 2024-2025. So kun ga deadline ɗin January ne, January ne deadline ɗin. So wanda bai samu ya yi registration ba, ya ƙoƙari ya samu ya yi da wuri-wuri. Ku yi sharing, ku ta sharing, ku ta sharing har mutane su ma su samu su yi registration. Kada ya kasance su 'yan kudu nan kawai su ne za su riƙa samu duk wayannan. Idan mun samu mai sunan shi abu dai mai kyau, su suke ɗaukewa. So bari muku bayanin scholarship ɗin.
So duk na sama nan duk surutu ne. So a scholarship ɗin, kun gani, undergraduate, idan wanda yake so ya yi registration, irin ka gama secondary school ko wanda ya gama secondary school, countries da shi zai iya zuwa, wato za a iya samu mai shine Russia. Zai iya samu admission a Russia free, a riƙa biyan shi da makamancin haka, a riƙa bashi monthly stipend da kuma komai nashi za a ɗauki nauyin shi. Russia, Morocco, Hungary, Egypt da Algeria. So countries guda biyar ɗin nan su ne na undergraduate. Idan har mutum undergraduate yake so je a ƙasan waje, to countries ɗin nan ne zai iya selecting: Russia, Morocco, Hungary, Egypt da Algeria. Menene undergraduate? Undergraduate shine irin wanda sun gama secondary school suna so su je university. A'a, ko kuma ka gama HND, ko kuma ka gama me suke kiran shi, irin da COE ko poly haka, kana so ka je university. So za ka iya, me sunan shi, zuwa Russia, Morocco, Hungary da Egypt da Algeria. So a taƙaice kenan. Sai shi kuma postgraduate. Postgraduate shine maybe ka gama university, kana so ka yi masters ko kana so ka yi PhD. Ka gama university naka, kana so ka yi masters, ko kuma ka gama masters kana so ka yi PhD, to kai ma za ka iya samu scholarship a countries guda huɗu ko biyar ne ko a Russia, China, Hungary, Serbia da Romania. Amma wayanda suke so su je Russia, dole dole sai ka yi undergraduate naka a Russia. Idan kana so ka yi masters ko PhD a Russia, to dole dole sai ka yi undergraduate a Russia kamin a baka admission ko kuma kamin a yi sponsoring naka ka je Russia. So shi yasa duk wanda zai yi apply, in dai ba wai ka yi undergraduate a Russia ba, ba zan baka shawaran ka yi selecting Russia ba. Za ka yi selecting China, Hungary, Serbia da Romania, ko kuma China da Serbia ko Romania. So da Hungary ɗin nan shi ma yana da wayansu conditions. So abin da yasa na riga na bibiya abubuwan, shi yasa nake gaya muku wanda zai yi ka zaɓa China, Serbia ko Romania. Amma za ka yi zuwa Hungary fa, ba wani matsala, amma kawai ina suggesting guda ukun nan ne. Sai aka ce all qualified candidates are advised to visit. So abin da suke cewa shine duk wanda ke so ya yi registration ɗin, wato yake son me sunan shi, ya samu wannan scholarship ɗin, ya yi visiting wannan link ɗin. Gashi nan, education.gov.ng. Amma duk wannan kai visiting education.gov.ng, wannan link da na baku daga yanarewatv.com ɗin nan, exactly wurin za a dawo da kai. Kun gane, wurin ne za a sake dawo da kai. Shi yasa na yi creating link ɗin direct kawai, ba sai kun sha wahalan ku je ku ta neman link. Dan ka shiga gov.ng ɗin nan, ba za ma ka san ina za ka yi clicking ba. Bari mu jarraba muku ku gani. Yanzu bari shiga, ba nan suka ce a je ba, bari mu je ku gani. Duk da cewa kuma za ku ga network nasu na wurin ma bai ma da ƙarfi. So kun gani, site ɗin bai da ƙarfi ko kaɗan, network na wurin nan, irin server su bai da ƙarfi. Sannan kuma in ka shiga sai ka ma rasa ma me za ka yi. So ba tare da ɓata lokaci ba, na ga abin zai mana delay sosai. Bari in, ok, to ya ma buɗe. So yanzu da ya kawo ka nan, ya za ka yi, ina za ka danna, me za ka yi, duk ba za ka sani ba, ko za ka ta shan wahala ne. Shi yasa na yi neman link ɗin ainihin inda za ka yi registration ɗin da baku. So ba sai kun yi clicking wurin nan ba, bari in je baya. So sai suka ce field of studies, field of study, irin courses da mutum zai iya studying. Na ce undergraduate level akwai engineering, sociology, agriculture, science, mathematics, environmental science, sports, law, social sciences, biotechnology, architecture, medicine. Medicine is very limited. So duk wanda ke so ya study medicine, irin sai ya yi applying da wuri-wuri. So pilot engineering da menene, neuro, to ba ma ya pronounce nashi ba, ko neurologist ne ko menene, ban ma san ko menene ba dai. So a taƙaice dai, undergraduate ga courses da mutum zai iya studying. Za ka ce kila baka ga course naka nan ba. Eh, in baka ga course naka nan ba, in science course ne kawai, science za ka yi selecting. In baka ga course naka, in irin art ko kuma commercial course ne, za ka ga social sciences shine za ka yi selecting. A taƙaice kenan, dukkan course da kuka sani akwai su. So gashi nan. Su kuma wanda suke so su yi masters ko PhD, abin da za su yi shine courses, duk wani course da ka sani na masters ko PhD akwai shi a wuraren idan za ka yi selecting. Sai suka ce criteria, eligibility. To menene idan baka da shi ba za ka samu scholarship din ba? So bari muku bayanin shi. Suka ce undergraduate scholarship: all applicants for undergraduate degree courses must possess a minimum qualification of seven distinctions, A's and B's. So idan kana so ka yi undergraduate ne, kana so ka je university, ya kamata a ce kana da WAEC, sai kana da WAEC, wato WAEC naka kuma ya kasance akwai A's and B's. Ina fatan kun gane.
Ba wai wanda zaka ce zaka haɗa da NECO ba, don su ba za su ansa NECO a can ƙasan waje ba. Shi yasa WAEC shine zaka yi abin nan, zaka yi amfani da. Sai kana da WAEC, ce only the subjects relevant to the fields of study, including English and mathematics. So duk wani dai subject dai da ka sani, ka dai samu A's and B's, sannan kuma ya kasance kana dai da English da Maths. English da Maths, they are very important, amma duk sauran nan kawai ba wani abin nan rikici. Allah yadda. Kawai dai kada mutum ya samu F ko D ne ko E. So but C, B ɗin nan suna ansa. Don na yi magana da wani ce suna son har da C, kawai dai sun sa wannan sama ne don kada mutane da yawa su yi applying. Ina fatan kun gane. Sai ce you must be 20 menene, you must not be more than, okay, certificate naka bai kamata ya zama more than 2 years ba. WAEC da NECO kenan. Ina fatan kun gane. So non-African countries for menene? Okay, age limited. Wanda ke so su yi undergraduate, dole shekarunsu ya zama daga 17 years zuwa 20 years. Kada ya kasance maybe kai dan 30 years ka ce za ka je kai undergraduate, za su baka scholarship din ba, taƙaice. So postgraduate kuma, wanda suke so su yi postgraduate, wanda suke so su yi masters ko PhD, you must hold a first degree with first class or second class upper. Dole sai kana da undergraduate naka, wato university naka, sai kana da first class ko kuma second class upper. So idan kana da second class lower ko kuma third class ko kuma pass, ba za su baka wannan scholarship din ba. But first class ko second class upper za ka iya applying. Sai ce all applicants must have completed NYSC. So dole sai ka gama NYSC kamin su baka. Ba wai dole lalle sai ka gama NYSC ba, amma in kana da certificate na exemption na NYSC, za su iya baka. Ina fatan kun gane. Sannan kuma shekarun da za ka iya su baka, me sunan shi, masters degree, kada ka wuce shekara 35. In ka wuce shekara 35, ba za su baka wannan masters degree ba. Amma in kuma PhD kake so ka yi, to kada ka wuce 40 years. A taƙaice kenan. So in kana so ka yi masters, ya kasance kana daga maybe 25 to 35 years. Idan kana so ka yi PhD ne, 25 to 40 years. So shine kawai. So sannan kuma NYSC discharge chart or exemption must be available. Dole sai ka yi NYSC ko kuma kana da discharge abin nan, irin exemption letter. Evidence of readiness to release employer. Idan kana aiki already sai kake so ka yi PhD, to dole sai ka samu ko oganka ko irin company naka su baka evidence cewa eh, za su releasing naka ka je ka yi PhD ko ka je ka yi masters ka dawo. So a taƙaice kenan. Sai suka ce general note for all applicants, since menene is non English. Duk labarin na abin da suke so su ce muku shine, in dai duk wanda ke so ya je wannan ƙasan waje din, to duka ƙasashen wajen nan da na yi muku listing, su Serbia, su Algeria, menene, Russia, they are non-English speaking countries. Ba English ake speaking a countries din ba. So abin da suke ce muku shine ya kamata duk wanda ke so ya je ya zamto cewa ya yi ready cewa zai ƙara shekara ɗaya domin ya koyi yaren su. Don mostly kun sani, idan ka je irin su Russia, su Serbia, su Romania, Algeria, suna ba da extra one year cewa ka koyi yaren su kamin ka fara karatu. So kun ga wannan wani opportunity ne ma mutum ya tsaya ya koyi wani yare, international language ma daban. So a taƙaice kenan. So sai ce all applicant for Hungarian scholarship. So idan Hungary ka yi selecting, kana so ka je Hungary a scholarship naka, to ga dai wani suka ce za ka yi selecting from menene website nasu. Shi yasa na ce ku yi China, Serbia da menene, Romania. So duk wayannan Hungary ɗin nan gaskiya ba zan je kan cikin Hungary ɗin ba. So a taƙaice kenan. Sai all applicants for Russia should visit menene. Yauwa, kun gani, idan Russia kake so ka je, kaga akwai wani dogon aiki kuma sai ka visiting wannan link ɗin. Ka visiting link nasu nan wannan. In ka visiting nashi, sannan kuma ka je ka yi wasu dogon abun nan, registration da makamancin haka. Sannan kuma kun ga su suna ba da conditions dai da yawa. So a taƙaice kenan. Sai bari mu tsallake zuwa all applicants to menene, to upload the following certificates online. Undergraduate, wanda ke so su yi master, su yi undergraduate, irin su shiga university na farko kenan, za su yi uploading WAEC da NIN slip nasu. Sai postgraduate kuma za su yi uploading first degree nasu, wato certificate na university naka ko kuma me suke kiran shi, na manta abin da ake kiran shi. Ka san idan ba baka certificate ba, akwai abin da ake bayarwa maimakon certificate kamin a zuwa baka certificate. Na manta mai sunan shi. So but wanda suka gama university sun gane me nake nufi. So za ka yi uploading nashi da NYSC certificate da kuma NIN naka.
Sai suka ce menene? Candidates nominated by the board will be required to submit. So idan kai sa'a, Allah ya taimake ka, aka yi selecting naka, so ga abubuwan da za ka yi submitting. Abu na farko, don haka kana gama applying wannan scholarship ɗin, ka kasance duk wayannan abubuwan naka sun zama ready. Kakka manta, ka kasance sun zama ready. Authenticated copies of academic certificate. Duk wani academic certificate naka, ka yi ƙoƙari ka yi copies nasu, so da za a iya tambayan ka kowane lokaci idan aka baka scholarship din. Sai data page of current international passport. In baka da international passport, ka kasance ka yi international passport, domin kila lokacin da za a ce ka international passport, ka zo baka da shi ko makamancin haka. Sai specified medical report. Medical report ɗin nan ba dole dole sai kana shi a that moment ba, so da a kowane lokaci za ka yi zuwa asibiti a baka medical report. Sai birth certificate of indigene letter. So birth certificate of indigene letter ɗin nan, indigene letter inda state ɗin da ka sa cewa kai dan state ɗin, ya kamata kana da indigene letter ɗin. Sai kuma police clearance certificate when necessary. Maybe idan an ga kaman ka ɗan yi kama da, kun gane ai, maybe irin sama sama dai, za a iya ce to ka je wurin police ka yi clearance, su baka certificate cewa eh, sun yi clearing naka, baka da kowane matsala da su ko makamancin haka. So a taƙaice kenan dai. So duk wannan dogon labari ne na dai baku ne saboda me? Saboda ya kasance irin kowa da kowa ya san me yake so ya yi applying. Ina fata kun gane wannan application ɗin, wannan scholarship ɗin. So yanzu kun gane application ɗin, bari mu shiga kai tsaye zuwa ga yanda za a yi applying. So za ka yi clicking apply now. Za ka zo ƙasa, za ka yi clicking apply now, ko kuma ka yi clicking three dots ɗin nan, sai ka yi clicking register. So idan ka zo wurin register, za ka sa NIN naka. Ta nan ne matsalan yake. Za ka sa NIN naka. Yanzu ban san wani NIN zan sa ba don ba ni da NIN, na riga na yi amfani da nawa. Bari mu gani. Bari in ɗan yi pausing in yi tunani. Yanzu gaskiya ba zan iya sa wani NIN ba. Ina fatan kun gane. Amma kai yanzu abin da za ka yi shine ka nema NIN number naka. NIN number naka sai ka saka. NIN number yana abin nan, bari in gani. 846680. Ban san ko how many digit ba ne. Misali NIN kenan. Misali na dai random ne fa, na dai random ne. Sai ka sa email, ka yi selecting email address. Ina fatan kun gane. Email naka, ka tabbatar ka sa email, confirm email fa, ba email za ka zo ka ce ka yi kuskure wurin sakawa ba. Kar ku manta, email, confirmed email address naka za ka saka. So bari in filling wayan nan. Ok, bari dai in nuna muku abin tukun, abubuwan da za ku yi abin nan. Nan ka sa NIN naka. Wannan za ka sa email address naka. Sai ka yi selecting password. Password naka ya zamto yana da ƙarfi. Ya kasance password naka ka sa numbers, sai ka sa small letter, ka sa capital letter, sai ka sa abun nan special character irin su at, percent, star ko hash. Password dai da ba za ka manta ba. Sai ka sake confirming password a nan. Surname naka, ka duba NIN naka menene surname, sai ka sa surname. First name naka, ka duba NIN naka menene first name naka, sai ka sa first name. Other names ɗin, in kana da third name, sai ka duba NIN menene ke other names naka, sai ka saka exactly fa, ka koyi interchanging nasu. Sai phone number naka wanda ke zuwa. Kun san wasu suna da phone numbers daban-daban, da wanda ke zuwa da wanda baya zuwa. So in kun yi wannan, yanzu sai ku dawo ƙasa wurin select scholarship. To nan ne za ka yi selecting. Wurin scholarship ɗin sai ka yi selecting bilateral agreement scholarship ɗin nan. In ka yi selecting nashi, sai ka yi clicking wurin register ɗin nan. Ina fatan kun gane. Kar ku manta komai ya kasance kun duba da kyau, so da abu ne wanda za a yi verifying. So kasance kun sa correct details naku. So yanzu bari in pausing in yi filling form ɗin. So yanzu na yi filling form ɗin gabaki ɗaya. Kun gane? Na yi filling form ɗin, na sa password, na sa komai. So abin da zan yi next shine zan yi clicking wannan register ɗin. So bari in yi clicking. Da zaran ka yi clicking register, zai kawo ka nan. Zai kawo ka nan. So abin da za ka yi shine me? Ka saka password naka nan. Password naka da ka yi registration da shi, sai ka saka. Bari in sa password. Da zaran ka sa password, sai ka yi clicking wannan login ɗin. So kana clicking login, automatically zai kawo ka nan. Kun gani ya ce "You are applying for bilateral education agreement BEA 2024." So kun ga days da ya rage ka yi applying. So don Allah ku yi riƙi sharing, ku yi sharing, mutanen mu su ma su samu su amfana. Ina fata kun gane. So kun ga ba sauran lokaci, ga days ɗin da ya rage. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing da Allah, ku yi sharing, ku yi sharing. So yanzu abin da za ka yi shine za ka yi clicking na farkon nan, wato complete your biodata. So wurin complete your biodata ɗin nan, Automatically za ku ga sun an riga an muku abun nan, an riga an yi muku filling abun da kuka yi filling a wurin registration. So abun da kawai za ka ƙara a nan shine passport. Za ka sa passport naka. Passport naka kuma kada ya wuce size na 100 KB. Ina fatan kun gane, 100 KB, kada ya wuce 100 KB. So abun da za ka yi shine, in kana da passport naka, in kana so kada ya wuce 100 KB, abun da za ka yi, ka je me sunan shi, ka je WhatsApp, sai ka tura ma wani passport naka, ko ɗan uwanka ka tura mai passport naka, sai ka ce sake turo ma. To abun nan ɗin zai ragu, size ɗin zai koma kamar ma 10 KB ko 20 KB. Ina fatan kun gane. Ba sai ka je ka sha wahala kana neman application da zai rage ma quality, in zai rage ma abin nan nauyin image ɗin ba. So yanzu bari in je, bari yi pausing in selecting image. So yanzu na yi selecting passport. Kun ga na tura daga wannan WhatsApp ɗin zuwa wannan WhatsApp ɗin. So yanzu na san cewa ya yi reducing quality. So zan koma wurin, sai yi selecting. Zan je wurin select passport ɗin nan. Na je, sai in je media, sai yi selecting image ɗin nan da na tura. Kun gani, 18 KB, 18 KB, gashi nan 18 KB. Sai in selecting. Muƙaddara wannan shine passport ɗina. So sai in dawo in duba details ɗina. Sunana, is it correct? If it's not correct, bari mu sa mu ƙara n. Misali na yi mistake, so na zan ƙara n. Misali nake baku, sai ku sake dubawa. First name naka, is it correct? Other names in kana da shi sai ka saka. Sai ka yi selecting gender, sai ka yi selecting academic applying. Me kake so ka yi applying ma? Undergraduate ne, wato university na farko kenan, farkon degree naka, ko masters, ko PhD. So yanzu bari mu fara da undergraduate. Duk process ɗin guda ɗaya ne, da wanda za su yi masters da wanda za su yi undergraduate, duk abu ɗaya ne. Ina fatan kun gane, process ɗin ɗaya ne. So yanzu za ka yi selecting, misali undergraduate nake so ne applying. Sai me date of birth naka? Yanzu bari in selecting random date of birth, in sa maybe 19, bari in sa 2000 misali. Bari in sa misali date of birth ɗina kenan. Ka tabbatar ya yi correct. So in kana so za ka yi tunanin ka ce ya za ka yi selecting. Yanzu in za ka yi selecting year, nan za ka yi selecting, sai ka zaɓi year ɗin. In ka yi selecting, in kana so ka yi selecting month, sai ka dawo maybe January, February, March. In March ne, sai ka yi selecting day. Kun gane? Shikenan. So wani state kake? Yanzu ni bari in selecting state Niger. Wani local government? So ni ɗan Bida ne, bari in selecting Bida. Address naka, sai ka sa permanent address naka, permanent address. Misali yanzu zan iya ce UND. Ina dai sa random address ne kawai, UND 21. Bari in sa, kai, ban san me zan sa, bari kawai in sa abu haka dai kawai a taƙaice. Amma ka tabbatar address naka is correct. Kun gane wannan? Dan ina yin tutorial ne, shi yasa nake sa abun nan. Kun gani ma ba zan ma yi tuna me na sa ba. UND 23 Bida Market, in case. Then postal code, za ka nema postal code naka na state naka. In ka je Google sai ka yi searching, maybe kai ɗan Kaduna ne, sai ka sa Kaduna, sai ka sa sunan local government naka, sai ka sa postal code a gaba. In ka yi searching zai nuna ma postal code naku. To mu na Bida na riga na sani, 912101 shine namu. So idan ka je Google kawai ka yi searching postal code, sai ka sa state naka ko local government naka gaba, za ka ga postal code naku, sai ka yi copy. Sai ka yi marital status, in kana da aure ka sa, in kai single ne sai ka sa. So bari in sa single tunda dumu ne. Sai ka je save. Idan ka je save zai yi loading. Yanzu zai kawo ka nan, sai ka sa details na mahaifinka. Details na mahaifinka za ka sa a nan. Misali yanzu sunan shi, shi ma Yen. Ina dai nuna muku ne, ka sa complete name nashi. In da me wani aiki yake yi ka sa, maybe in business ne, in civil servant ne. Me rank nashi, kawai ka sa abin nan rank nashi, in maybe manager ne, in kuma owner ne. Father's working place address za ka yi sa, maybe in ya businessman ne, yana da kasuwa a yana da shago a kasuwa, za ka yi sa maybe bari in sa Tunga Market misali. Kar ku manta, komai za ku sa ku tabbatar is correct. Phone number nashi, bari in sa 090. Kawai na sa random ne, amma komai ya zamto is correct. Email address, za ka yi sa email address na mahaifinka. In bai da shi, ka buɗe sabon email address kawai ka sa. Ka buɗe sabon email address a Gmail naka, ko kuma ka buɗe wani Gmail sai ka saka mai.
A taƙaice kenan, in bai da shi, dan ba kowane parent ne ke amfani da email ba. So sai ka sa maybe, bari mu je misali email address nashi kenan. Ina dai baku if is alive, in kuma Allah masa rasuwa, Allah ya ji kansa, indai Allah masa rasuwa, then you select if is alive. Then you go mother's details, ita ma sai ka sa sunanta. Let's say sunanta, let's say Hauwa misali. Then mother's occupation, let's say maybe in bata wani aiki, za ka yi sa housewife. Rank, kawai ka sa housewife. Ina fatan kuna ganewa. Amma tana wani aiki, za ka sa aikin da take. In business take, ka sa business. Working place, kawai ka sa housewife ko kuma ka sa home. Shikenan, su ma za su gane. Mother's phone number, sai ka sa phone number nata misali. In phone number nata kenan. Mother's email address, in ita ma bata da email address, sai ka nema wani email address ka saka mata. Ina fatan kun gane. Is she alive? In tana raye, kawai ka sa alive. If kuma Allah mata rasuwa, to Allah ya ji kanta, sai ka sa dead, alive. Sai ka je next of kin. To next of kin naka shine kaman brother naka, wani uncle naka ko na kusa da kai dai. So za ka sa, in kana da brother ko sister, ka sa na brother naka. Maybe sunan shi, let's say, misali full name za ku sa fa, full name. Misali, kun ga na ɗan ma yi kuskure, suna kawai nake sawa. Bari in sa. Na yi kuskure, thank God ma na tuno daga farko. So misali sunan kenan, full name za ku saka. So next of kin shi ma full name nashi. Occupation, sai ka ce maybe in doctor ne, in kuma businessman ne, medical doctor, in doctor ne. Sai phone number, shi ma ka sa phone number nashi. Sai address nashi, za ka yi sa same address. Me ma na sa UND ko 23 Bida Market. Za ka yi sa same address da naka. Sai ka zaɓa email address nashi, shi ma ka zaɓan mai, ka tambaye shi email address nashi. Misali email address nashi kenan. Sai ka yi select menene abun nan nashi, in mijinki ne, in yayanki ne, in husband naki ne, in brother naka ne, in mother ne, duk wanda dai zaka sa as next of kin, sai ka yi selecting. So misali ni na sa brother, sai ka je save. Ka cross checking cewa abun nan naka yayi correct, sai ka je save. So for undergraduate yanzu za ka yi selecting me kake so ka yi uploading, wani year ka yi WAEC naka. Let's say ka yi WAEC 2022, sai ka je wani WAEC ne, type May June. Sai ka je registration number naka za ka saka. Maybe ban san how many digit bane registration number. Sai ka yi selecting subject, maybe mathematics. Sai ka yi selecting grade, maybe A1. Ka yi selecting gabaki ɗaya. Let's say ka yi Hausa, sai ka yi selecting shi ma maybe B2. Ina fatan kuna ganewa. Let's say akwai English, ya kamata English, yawa English, sai ka yi selecting shi ma ka sa maybe B3. Sai ka yi selecting literature, sa data processing. Kawai ka yi selecting duka subject da ka yi, sai ka yi selecting grade nasu. Ina fatan kuna ganewa. Sai ka je computer science, sai ka yi selecting maybe gashi nan. Kuna dai fahimta dai. Duk subject dai da ka yi, za ka neme shi, ka yi selecting, ka sa grade ɗin. Za ka ɗauki WAEC abun nan naka ne, WAEC result naka, kana dubawa, kana uploading. Kar ka yi kuskure don Allah, ka yi ƙoƙari ka duba da kyau, sai ka abun nan ka saka. Misali, na riga na yi selecting mathematics, bari in yi selecting chemistry, sai in sa. To yanzu in ka duba, sai ka yi cross checking, is it correct? Sai ka je save. Yanzu suka ce mene? Upload vital document. So nan wurin za ka yi uploading WAEC result naka. Za ka yi selecting, ka je ka yi scanning WAEC result naka, ka tabbatar is clear, sai ka yi uploading. Yanzu bari in uploading wannan dai as WAEC as wannan kuma. Sai ka yi selecting NIN naka kuma NIN slip naka, sai ka yi selecting, ka yi uploading. Idan ba ka da NIN slip ko kuma ka manta da NIN slip naka, wato baka san yadda za ka yi retrieving NIN slip naka ba, amma ka san phone number da ka yi registration na NIN naka da shi, to muna retrieving da phone number. In kana da phone number kaɗai, za mu yi ma retrieving, Allah ya yarda. So a taƙaice kenan. So sai ka yi uploading, ka zaɓa WAEC result naka da NIN slip naka, sai ka yi upload.
Kun ga ya ce muku must menene upload. So kun ga wannan yayi uploading. So zan sake, zan yi selecting WAEC. WAEC, sai upload shi ma. Suna so ayi uploading ɗaɗɗaya kenan. Yanzu kun gani kenan. Duk wannan mun riga mun yi abun nan ko mun riga mun duba wannan ko. Ina fatan kun gane, duk wannan mun riga mun yi bayanin shi. Kawai za ka gangaro ƙasa ne. In ka gangaro ƙasa, sai ka yi selecting intended field of study ɗin nan. Kun gane, za ku iya abun nan, za ku iya zoom in, za ku iya zoom out, zoom in, zoom out, ko kuma zoom in, zoom out. So za ka dawo ƙasa dai, sai ka intended field of study. Me kake so ka yi studying? Za ka duba me kake so ka yi studying: mathematics, law, geology, agriculture, ga dai sunan dai. In babu ka ga course ɗin a wurin ba, za ka yi selecting science. Kun gane, science. So akwai courses na science daban-daban da za ka zo za ka kawo ma ka yi selecting. So alternative, in baka samu wannan course ɗin ba, wanne kake so ka yi studying? Za ka je maybe biotechnology misali. Then na uku, in baka samu wannan ba shi ma, wanne kake so ka yi? Maybe engineering. In kuma kai ɗan commercial ne, kun ga ga abin nan, za ka yi selecting social sciences. Ina fatan kun gane. Bari mu je social science ma so da ku gani. Sai kuma preferred country of choice. Ga country da za ka yi selecting: Egypt, Hungary, Morocco, Russia, Venezuela. So za ka yi selecting wanda ka ga dama. Ni ba zan baka shawaran wannan ba. Wanda na ba mu shawaran cewa su yi selecting Serbia ko wayannan, su ne wanda suke za su yi apply ma masters ko PhD. So but kai dan abun nan undergraduate, za ka yi selecting Russia, Morocco, Hungary, Egypt, Venezuela. So duk wanda ka ga dama za ka yi selecting. Misali yanzu bari mu je garin Putin, Russia. Sai alternative country of choice, shi ma sai ka yi selecting. To in baka samu Russia ba, maybe vacancy na Russia ya cika, wanne kake so a baka? Maybe let's say Egypt. Sai ka yi "I hereby declare that every information" menene, ka tabbatar is correct, sai ka je apply. Yanzu masha Allah, kaga ka riga ka yi applying, komai naka is correct. Sai ka danna print. In ka je print, sai ka yi selecting nan, sai ka yi selecting save as PDF. In ka yi selecting save as PDF, zai automatically zai buɗe ma. Ya kamata a ce ya nuna ma PDF ɗin. Save as PDF. Ya kamata a ce ya nuna ma. Ya kamata ya nuna. So I don't know, maybe network ɗin ne, I don't know. But ya kamata ya nuna ma abin da kake so ka yi saving so da ka samu reference number naka. Idan ka ga bai nuna ma ba, za ka yi screenshotting kawai. Ka yi screenshotting. Kun gani, gashi nan. Ga reference number naka nan, in case za zuwa iya tambayan ka, wannan shine reference application number naka. So kaga undergraduate applicant, ga passport nan, zaka ga passport naka. Dan na sa shirme ne shi yasa ka gani nan ma da zaka ga passport, zaka ga komai da kake so. Me kake so ka yi studying, gashi nan, gashi nan. Wani country kake so? Russia, Egypt. Shikenan, yanzu ka gama applying. Yanzu sai ka hada da addu'a, sannan kuma ka riƙa jiran a turo ma message a email naka. Ka kasance cikin shiri, za a iya turo ma message a email naka cewa ka yi ka samu scholarship din. Sun Allah ya kaddara, ka ga maybe zuwa next year ne dama za a tafi, sai kai ma ka bar Nigeria in Allah ya yarda. So ku tabbatar kun sharing da Allah, so da wayanda ba su samu ba ko kuma suna so su samu ba su samu ba, so su ma su samu su amfana. So a taƙaice kenan ga wayanda suke so su yi na undergraduate. So mu kaddara yanzu masters kake so kai applying. Yanzu same procedure za ka yi amfani da. Yanzu bari in koma baya. In na koma baya, zan je profile, ko kuma bari in je dashboard. In na je dashboard yanzu nan, in na je dashboard, ko kuma bari in je settings. Oh sorry, profile ya kamata na je, ya haƙuri. Na je profile, sai je biodata. Yanzu wurin biodata ɗin nan, in masters nake so ne applying, the same procedures ne. Zan sa details ɗina, zan yi komai, sai in zo in je save. In na je save, kun gane, in na je save zai kai ni next page. Wurin nan sai in sa details na iyayena, kun gane, na masters ɗin kenan ko PhD fa, sai ka je save. So sorry, okay, bari in je baya, bari in je baya. Nan ne za ka yi selecting wani abun nan kake so ka yi studying ko. Bari in je baya, sorry, maybe akwai da ya kamata. Yawwa, intended abun nan ɗin nan, kar ku manta, za ku nan ne za ku canza, za ku mai da shi masters ko PhD. Misali yanzu master da PhD duk process ɗin guda ɗaya ne. Bari in je masters misali, sai in je save. In na je masters, na je save, yanzu za ku gani details ɗin. Kun gani yanzu ko? Bari mu je save, za ku gani zai nan zai canza. Yawwa, kun gani za su ce mai "Which institution did you graduate from?" Sai ka zaɓi wani university ka gama, wani university ka gama. Misali ka gama daga Alƙalam ko ka gama daga, misali bari mu je Al-Hikmah University.
Sai ka je "Which course did you study?" Sai ka rubuta course naka. Maybe let's say ka yi studying maybe computer science ko international relations. Bari mu je international relations misali. Type menene, wani abun nan ne naka, BSc ne, BE ne, menene, kawai za ka yi selecting. In BA ne, kaga ba BA a nan ko, sai ka yi selecting others ɗin nan. Sai ka je wani year ka gama, wani year ka gama, let's say 2020 ko mu ce 2016 ko 2013 ko menene, ga dai shi nan dai year ɗin da ka gama dai ka yi selecting. Yanzu bari mu je maybe 2021 misali. Menene CGPA naka? Cumulative menene, cumulative GPA menene ma GPA nan ne ma? Ta ina ma manta. So kun dai gane, duk wanda ya gama university ya san me nake nufi. So CGPA za ka rubuta full. In baka sani ba, ka duba transcript naka, ka duba transcript. In baka da transcript, ka kira school naka ka tambaye su, ko ka tambayi HOD naku da Allah duba ma CGPA naka, ko kuma school naku su ma suna da portal ne inda za ka yi registration da makamancin haka, za ka yi zuwa ka duba cumulative GPA naka gabaki ɗaya. Sai ka saka, let's say GPA naka, let's say 4.0 ne kaga, ko kuma let's say kana 3.7 ko 3.8 ko 3.9, ko in kai wani guru ne ko 5.0. To 5.0 ne dama ƙarshe. So gashi nan dai za ka sa GPA naka, let's say 4.0. Sai ka yi selecting degree naka, first class ne ko second class. To tunda ka sa 4.0, automatically ka san second class upper ne. So in kuma 5 4.5 zuwa 5.0, kun ga first class kenan. So let's say haka ne abun yake. Sai ka je save. Za a ce ka yi uploading NIN slip, NYSC certificate naka ka yi uploading. Let's say wannan ne NYSC certificate naka. Sai ka je ga NYSC certificate naka nan, sai ka yi uploading. Gani? To in ka yi uploading NYSC certificate naka, ina fatan kun gane, za ka je baya, sai ka yi first degree naka shi ma, first degree, sai ka yi uploading. In ka yi first degree naka, gashi nan. To yanzu automatically kun ga ya riga ya yi uploading komai da komai. So zai nuna ma inda za ka je gaba, wato inda za ka je gaba, sai ka yi selecting wani country kake so, me kake so ka yi studying, just like undergraduate. Shi wannan na postgraduate ɗin, masters ko PhD, ba maganan kai uploading WAEC ko NECO naka. Ina fatan kun gane. So a taƙaice haka za ka yi registration, haka za ka yi wannan, me sunan shi, apply ma wannan federal government scholarship ɗin. So Allah ya ba mu sa'a gabaki ɗaya, da wanda suka yi applying da wanda suka yi sharing wasu suka amfana. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. So dan Allah ku yi ƙoƙari ku yi ta sharing wannan, saboda mu ma mutanen mu su samu su yi applying domin su ma su amfana. Kada ya kasance komai aka kawo mu ba ma sani ko makamancin haka. So a taƙaice kenan. So kar ku manta, in baka yi liking ba, ka yi mana liking, ka yi commenting, sannan ka yi mana sharing. In a YouTube kake kallon mu, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribe. Ku yi ƙoƙari ku mana subscribe da Allah. Domin mafi yawan masu kallo, za ku ga 40 something percent na masu kallon videos namu, sai ku ga maybe ba su shiga YouTube ɗin ne da details nasu, shi yasa ba su samu su yi subscribing. Za ka shiga app naka, in ka shiga app naka, sai ka je me sunan shi, YouTube. In ka je YouTube, sai ka je Yan Arewa TV, za ka iya mana subscribe. So a taƙaice kenan. So mun gama kenan ko? In akwai wani tambaya ko akwai wani question da kake da shi game da application ɗin nan, za ka yi mana dropping a comment section. So in Allah ya yarda, mu kuma za mu yi ƙoƙari mu yi ma responding yanda ya kamata. So kar ku manta ku sa full details, real details, details da za ku iya tunawa, kuma correct details wanda ke document naku. So a taƙaice kenan. Assalamu alaikum.
Ba shine duk lokacin da kake so ka sake shiga wurin scholarship portal ɗin, kawai za ka koma yanarewatv.com ne. Ka koma yanarewatv.com, ka je arewatv.com, wato bayan ka gama registration, ka yi komai, maybe za kana so ka ɗan sake shiga portal ɗin ka duba ko ka ƙara cross checking wani abu ko ka duba ya yanayin application naka ko makamancin haka, kawai za ka zo yanarewatv.com. In ka zo yanarewatv.com, abin da za ka yi shine sai ka sake zuwa ƙasa kuma daidai wurin ƙasan nan inda ka je wurin 2024 2025 federal government ɗin nan, wannan ɗin nan, za ka yi clicking, click here ɗin nan, same thing dai da ka yi wannan click here, shi za ka sake yi. In ka yi click here, zai kawo ka same portal ɗin da ka yi registration, ka yi applying. So abin da za ka yi next shine za ka yi clicking nan, sai ka je register.
In ka je wurin register, already ai you are registered. So abinda za ka yi shine ƙasan nan za ka danna wurin login. Ka zo wurin login, sai ka sa email naka da password naka, sai ka clicking login. Shikenan, za ka shiga portal naka direct. So a taƙaice kenan.